Bala Lau na shan suka kan miƙewa ya gaida Tinubu a kan mumbarin wa'azi. CP on Top na shan zagi kan maula a gun Rarara. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Sheikh Bala Lau na shan suka kan wani abun da ya faru a mambarin wa'azinsu inda shugaban ƙasa Tinubu ya ziyarta. Bala Lau ɗin dai an ga suna tsaka da wa'azi, suna karanta Alƙur'ani, sai gashi shugaban ƙasa ya shigo, wato Bola Tinubu, inda aka ga Sheikh Bala Lau ya miƙe tsaye ana tsaka da yin wannan karatun Ƙur'ani, inda hakan ne ya saka dole shi ma Ahmad Suleiman ya miƙe, wanda shi ne mai jan baƙi, suka gaishe da shugaban ƙasa. To lalle wannan abun da ya faru dai an samu ɗan TikTok da ya sharhi kan abun bai dace ba, ganin yadda Ƙur'ani ake karantawa kuma babu wanda ya fi ƙarfin ayar Allah. To amma wannan abun sai gashi kuma ƙungiyar Izala haka ta faru da su. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma kafin na mai ra'ayinku ku sa mana a comment section.
Allahu akbar. Duniya kenan, kuma za a barta. Akwai yauma la yunfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. A gama tarawa, na rantse da girman Allah, rana ɗaya Allah zai ce zo, a turo malakul mauti, wallahi tallahi za a bar dukiyan. Alqur'ani ya girma haka, alqur'ani ya girma haka. Allah subhanahu wata'ala mai alqur'anin yace: wa iza quri alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Yayin da ake karanta alqur'ani, ku saurara, ku nutsu, tabbas za ku samu rabo, za ku samu rahama. Wallahi Allah yayi gaskiya. Kowaye mutum, wallahi ya kamata a ce Alaramma Ahmad Suleiman, yanda aka riƙe mai mic ɗin nan, ya kai ƙarshen aya tukuna tashi. Wannan wanda ake karanta maganansa shine ubangijin sammai da ƙasai, ubangijin duk wani bawa nasa. Wanda aka turo da alƙur'anin shine shugaban duk wani mutum da yake duniya, da wanda ya mutu da wanda ma yake raye. Duniya ce, Allahu akbar, tana nan tana zuwa. Inna rabbakum labil mirsad. Karo ne ce ban faɗa ya daidai ba. Allah cewa inna rabbaka labil mirsad, ubangijinka yana jiranka. To ai nan taro ne. Inna rabbakum labil mirsad, Ubangijinmu gaba ɗaya da ku duka yana jiran mu, za a ji. Ba dai duniya ba ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine CP on Top na shan zagi kan maula a gun Rarara. An tona asirin CP on Top dai, wannan dan gwagwarmayan, inda ake ta raɗe cewa yana yin maula a gun Rarara, kuma ta tabbata. Lalle wannan CP on Top ya ba wa mutane mamaki ganin yadda mutane suka yarda da shi, suka amince da shi a gwagwarmaya, amma daga baya ya ci musu dunduniya. Lalle wannan abun sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, ganin yadda aka samu problem, babban matsala da ta rincaɓe da mutane. To lalle wannan abun sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, ganin yadda wani zai zo cikin ku ya nuna muku ana tare, sai bayan tafiya ta tafiya sai nuna muku ainihin kalar sai ci amana. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ni wallahi ban ga amfanin maula a gurin barawo ba, kuma ban ga amfanin maula a gurin dan maula ba. Jiran jira gwauro, jiran jika, sai ya je ya maula to sannan ku bi shi ya baku. Wannan kaɗan na cikin halin talakawan Najeriya. An ji kunya wallahi, sannan an yi asara. Ko dan irin wannan halin ba laifi ba ne a ƙasar nan. Sun riga sun riƙe ta ƙasar, kowa na abinci yake nema al'umma. Tabbas Rara, ba ma ƙaunar ka, ba ma tare da kai, ba ma ƙaunar abin da kake, kuma ba ma son wanda kake yi wa wannan waƙar.
Dauda Kahutu Rarara da shi da Alhikima da matarsa Aisha Humaira, ina neman abin hawa dan Allah dan Annabi. Sannan a tura min wannan sako gurin a Nasiru Ja'oji takwarana, ban da abin hawa a cikin garin jihar Kano a yau ɗin nan. Wani mai napep ya mun gashin mutunci ya
Allah wadaran naka ya lalace. Allah ka raba mu da kwaɗayi da mutuwar zuciya da son kayan sata.
Allah ka azurta mu da wadatar zuci. Allah ka azurta mu da halal namu. Allah ka raba mu da maula da bara. Wallahi CP, ka zubar da girmanka, ka zubar da wata kimarka da duk wata daraja taka da mutane da yawa suke kallon ka da ita. Ka sani kana burge mutane ne ba dan komai ba, saboda gwagwarmaya da kake da kuma ka hau kai kake nuna cewa kai dan gwagwarmaya ne, kake saka rigar gwagwarmaya. Amma wallahi tallahi yanzu girman ka ya zube, kimar ka ta zube. Babu wani wanda zai sake ganin ka da kima, ba wani wanda zai sake ganin ka da daraja, sai dai ire-iren ka masu matacciyar zuciya. Gashi dai a wannan bidiyon ka warware kanka, ka yi magana kuma ka warware kanka. Yanzu dan Allah, me amfanin wannan makomar? A ce kana dan gwagwarmaya, ka dawo kana maula a wajen waɗanda kake zagi. Kana dan gwagwarmaya, kana fito da gaskiya, ka dawo kana nema, kana durƙuso, kana nema a maka abu lalatacce wanda bai fi ƙarfinka ba, CP. Kuma har wasu suna gaya maka gaskiya, ka zo kana gaya musu baƙaƙen magana a comment section. To gaskiya ka faɗo kuma ba nauyi. Wannan halinka kenan, ka zo ka bayyana shi a bainan nasi. Mun gode Allah da ya bayyana mana halinka da ɗabi'arka tun daga nan, tun tafiya ba ta yi nisa ba. Amma ka ji kunya, wallahi ka ji kunya, kuma ka yi asara ba ƴar ƙarama ba. Gwagwarmayar da kai a baya da wannan gwaggwabje kaɗin da aka yi duk ya tashi a banza, wallahi ya tashi a banza. Kuma gwagwarmaya, ka sani, ba wani kake yi wa ba, kanka kake yi wa. Bar tunanin cewa wai kana gwagwarmaya wai ba a neme ka an baka wani abu ba. Ita gwagwarmaya ana yi ne dan Allah da kuma al'umma, ka gane ko? So idan kai gwagwarmaya, ka yi ne dan kanka da ƴan uwanka da iyayenka da ƴaƴanka da zaka haifa nan gaba. Idan rayuwarsu ta gyaru, zaka ji daɗi. So da haka in ka yi gwagwarmaya dan kanka, wannan dan kanka. In ma baka yi gwagwarmaya dan kanka ba, wannan dan kanka. Yawwa, dan ka cire rigar gwagwarmaya, ka daina gwagwarmaya, ba shi yake nuna cewa wasu za su daina ba ko wasu za su aje. Dan ka zama dan maula, ka zama shashasha su su su, yanzu ka sauka daga layin da ya dace, ka koma layin kwaɗayi da layin zilama. So wannan kanka, wannan darajar ka ce da kimar ka za ta yi ta zubewa. Kuma wallahi ka sani, kar ka ga ka koma kana roƙo, kana maula, wallahi ɗaya rana muka ga kai abin da bai dace ba, za mu kafe ka ne mu ragargaje ka. Billahi lazi, za mu kafe ka ne mu sassoka ma maganganu kamar yadda kake wa mutane a baya. Yawwa, duk da cewa baka kai ma a kafe kan ayi magana akan ka ba, ka sani wannan gwagwarmayar da kake ita ce take daga darajar ka.
Mi zan tsaya in yi a nan ƙasashen? Mi zan tsaya in yi? Mu da muke da kasuwanci a hannunmu ko ina ko ina, za mu buga Cameroon, mu buga Chad, mu buga Niger, ko ina gida ne a gurinmu. Mun bai da bakin boda kamar ƙofar gidanmu. In nan ta kiya, mu sara mu shigar da shi nan, mu shigo nan, mu kai nan. Me ma za ni in ina da gari, me zai kawo ni nan ƙasashen? Ai duk da dan ce na gode Allah na zo na buɗe ido kuma na ga abin da ban sani ba. Amma in dai dan ɓangaren samun kuɗi ne, ɓangaren samun kuɗi ne, wallahi ni area ta tafi mun kwanciyar hankali. Na san da a ce a yanzu har yanzu muna area mu, wallahi a yanzu ni miloniya ne. In an ce ina da dab dab sama da biyar ko shida, wallahi ba za a yi musu ba. Shekara 13 da ta wuce, a ce har yanzu lafiya area mu take ko, wallahi na fi ƙarfin dab uku ko dab biyu, banda jiragen ruwa, banda harkar kasuwancin mu. Ka zo kana wani magana in koma, ku ce wa Zulum din da suka rikita mana da gari su maida mana area mu, ka gani in na ƙara wata ɗaya anan a ce lafiya lafiya, an gani, ka ga yadda muke harkar kasuwanci muke anan banda wahala. Za ka zo ka daina mana hankali. Mu ne yan gwagwarmaya, saboda mu wuya ce ta sa muka fito a gida. Ba mu da iyayen, ba mu da gari, haka muka fito. In zan duba, in zan kai da har yanzu sai dai a nuno maka shaidan hannu ya naushe ka. Mu da shaidan bullet ne gashi a jikinmu, bulaloli ne gashi a jikinmu, shaidar bindiga ce gashi a jikinmu. Har yanzu kai ba a taɓa kukin a gabanka an ɗauke abokinka, an ɗauke ƙaninka, an yi waye, ba a taɓa yi ba. Me za ka zo gaya mana a gwagwarmaya? Me za a gaya mana? Ba ko ina ka sani ba, ko kudu baka taɓa zuwa ba, ko kudu baka taɓa zuwa ba, baka taɓa zuwa wata ƙasar kayi rayuwa ba, baka taɓa komai. Ka zo ka haɗa kanka da mu, ka haɗa kanka da mu ba fariya ba. Ai mu duniyar ka ne, ba wanda zaka kalla ka kalle mu ka ce mana mu ba ƴan gwagwarmaya bane yadda. Sai dai muna yin gwagwarmaya ne dan Allah. Idan muka taɓa gwagwarmaya kuma mai gaba ɗaya muke yi. Ka san da cewa na fi ƙarfin ka, ka je ka nemi sana'a da Allah. Ka je ka nemi sana'a, ka bari mu gwagwarmaya dan maula. Dukan ku dan maula kuke yi, kuma mu mun fi ƙarfin ku wallahi. Kuma ba yanda za ku iya da mu, sai dai ku gan mu ku bar mu. Ba yanda za ku iya da kuma ba ku isa ku ce mu ba ƴan gwagwarmaya bane. Babu wanda za ka kalla ya gaya masa, ka ce ka gaya masa, ka ce masa, ya ce ka ce masa mu ba ƴan gwagwarmaya bane, wallahi sai ya karyata ka, ko waye ne. Saboda dan Allah muke yi, saboda mun binciko arewan kuma mun binciko wajen, mun san gidan naka inda kake gadara din, mun sani. Ba inda za a gaya mana a Najeriya a arewa mu sani ba, babu. An dai a Najeriya ne a yanzu babu state din da za kai cikin state din naka, a garin naka ma mu mun zauna, kuma sai mu gaya maka kai abin da baka sanin ba. Banda mu dawo cikin gida, banda mu shiga kuɗin, banda mu tsallaka wajen, mu tsallaka cikin Afirka, mu tsallaka ƙasashen Laraba, mu tsallaka.
Idan mun tsallaka Turai ne, ko ba mu da masaniya, to muna da labari mai kyau. Ko mu san guri da ido ba, to an gaya mana shi, ko mun san sa, mun san abin da yake tafiya. Shi yasa muka zama yan gwagwarmaya na duniya ga baki ɗaya, ba wai kai na arewa ba, wanda arewa ta kama baka san wani gurin ba, sai dai an fito an gaya maka. Mu kuma duk inda za a ga mun kawo mun yi magana akai, to muna da tabbacin cewa mun san wannan gurin. Ko da cikin gidanka ne, za mu iya gaya maka wani gurin, sai dai baka ce mana gu kaza ba ne. Ba za ka taɓa da kanka da mu ba. Ka je ka nemi sana'a, ka je ka nemi sana'a. Ita gwagwarmaya ba wai ana yin ta dan an san ka a taimaka maka ba ne, a kai roƙon mutane kake su zo saurare ka. Akwai iri-irinka wanda suka fika kyau, suka fika iya magana, suka fika ilimi, suka fika komai. Kullum magana suke yi, ba a bibiyan su, roƙo suke a bibiye su ma. Haka kai ma kai a da, har aka zo aka dinga bibiyar ka da gaskiya da yanayin gaskiyanka. Shi ɗan gwagwarmaya gaskiyarsa ake bi. Daga an gane kai mugu ne, azzalimi ne, ko kuma ba dan Allah kake bi, watsi da kai za a yi. Saboda haka mu dan ka aje lambar ka ke, dan ka aje lambar ka, mu baka kai mu zo.